Gida biyu. Na ɗaya akwai kamar abin da muke ce ma a yanzu a matsayin minista, sannan na biyu kuma akwai wizara wadda tana ɗaukar a ƙarama kamar advisors. Ko shi muka je yadda ake sa shugaba da sauransu. A babi na uku muka je shugabanci na garuruwa, wanda a wannan lokaci za mu iya kira su kamar gwamnoni. Muka je aikinsu da abin da yake nauyinsu da kuma abin da ya zama baya ƙarƙashin nauyinsu, ƙarƙashin shugaba yake na gaba ɗaya. Muka ji kuma shugabanci na jihadi, shugaba na jihadi ko shi yadda za a sa shi, yadda zai sa kwamandodin shi, yadda zai cire kwamandodin shi, da duka abin da ya tattaru ga wannan, da kuma ethics da sharuɗa da hanyoyi na yadda abin da ke sa a yi jihadi kuma da dalilin da ke sa a yi shi jihadin. Sai muka zo babi na biyar, inda muka yi magana game da akan abubuwa na gari wanda wato mala ya kira su akan masalih. Su ne abubuwa na shugabanci wanda ake sa shugaba na ɗan wucin gadi da abin da ya kama da wannan. Sai babi na shida muka zo game da wanda ke magana game da alƙalanci. Waye alƙali? Meye siffofi na alƙali? Wa ya kamata a saka alƙali? Me mahimmancin alƙali a daula ta musulunci? Sannan kuma shi ma alƙali ɗin, me hikimomin da ya kamata ya amfani da su domin zartar da wannan babban aiki da aka aza mashi. Wannan mun yi fasali daban-daban wanda suka shafi alƙalanci, har muka kawo wanda ya kawo karatunmu a shafi na 110, shafi na 110 a littafan da suke a hannunku. A wannan shafi na 110 mun yi karatu inda muka dire muna cikin bayani game da wannan wasiƙa da Sayyidina Umar, khalifa na biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aike mada Abu Musa al-Ash'ari, waton yana bashi hikimomi da sharuɗa yadda ya kamata ya tafi yadda al'amarin mulkin shi. Wannan Abu Musa al-Ash'ari mun ji ɗaya daga cikin gwamnoni wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a ran shi ya aika, tun yana da rayuwa ya aika Abu Musa al-Ash'ari zuwa Yaman da shi da a Mu'adh ibn Jabal, ko wanda aka bashi wani ɓangare domin shugabanta wannan al'umma ta mutanen Yaman. To mun ji bayanin da ya mashi na tsoron Allah da kuma sharuɗa na biyar mataki daban-daban da hikimomi da kuma rashin juyuwa game da wani mutum ka yi relying on wani, da kuma wasu hikimomi waɗanda Sayyidina Umar ya tatso su daga sunna da kuma Alƙur'ani, ƙa'ida ta shari'a, ƙa'ida ta alƙalanci ta irin cewa albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan ƙa'ida ce ta alƙalanci, ƙa'ida ce ta sulhu tsakanin mutane, ƙa'ida ce ta zamantakewa ta mutane, wadda wannan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ɗauke shi a matsayin basic ko abin nan a principle na shari'a. Muka ji kuma Sayyidina Umar yake gaya ma Abu Musa al-Ash'ari cewa fa ana son sulhu, duk yadda ta kaya ta lalace, ya kai Abu Musa al-Ash'ari, ka yi ƙoƙari ka yi sulhu. Ba komai ake cewa sai an yi keke da keke ba, an bi abu taryan taryan, an fidda haƙƙi. Akwai lokacin da shi ma alƙali zai iya ba masu shari'a two parties ɗin ya ce ku je ku yi settling out of court. Haka ma idan su ma parties ɗin masu faɗa Suka nemi a ba su dama a ɗage musu shari'a har su gani idan za su iya shirya kansu su shirya, idan ba za su iya ba wannan kuma sai a dawo ma kotu. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa wa sulhu khair. Sulhu shine yafi zama alkhairi fiye da a zo a yi shari'a. A ko da yaushe sulhu ya zama alkhairi, ko game da ma'auratayya tsakanin miji da mata, in za a samu a yi sulhu an fi son shi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fab'asu hakaman min ahliha wa hakaman min ahli in yurida islaha yuwaffiqu Allahu bainahuma. Idan aka samu rikici da rashin jituwa tsakanin mata da miji, bayan shi miji ya ɗauki matakin duk da Allah ya bashi duka wa'annan ya ɗauke su abin bai ba, sai a aiko mai sulhu daga cikin a family ɗinta, daga ɓangaren mata, shi ma mai sulhu daga ɓangaren namiji, domin su yi sulhu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in yurida islaha yuwaffiqullahu bainahuma. In dai da gaske suke tsakani da Allah, kowa tsakani da Allah yake yi, to Allah ce lalle Allah zai daidaita tsakaninsu. Ashe idan kaga an zo sulhu ba a samu daidaito ba, to da wahala in akwai, in ba wani ɗaya daga cikin ɓangarorin biyu ba, ko kuma ɓangarorin biyu duka ɗin ba sa son sulhu, ba Allah suke nufi ba. Amma lalle Allah ya gaya mana cewa in yurida islaha yuwaffiqullahu bainahuma, in dai har suna son sulhu, lalle Allah zai daidaita tsakaninsu. To wannan mun ji magana ta sulhu, aka ce sai dai in sulhu ɗin da ya zama haramun ne, wanda ya halatta haram ko ya haramta halat. Sannan muka ji Sayyidina Umar yake gaya ma Musa al-Ash'ari cewa ko da ka yi hukunci ya bayyana gare ka cewa hukuncin da ka yi akwai kuskure ko kuma akwai wani dalili da zai sa ka walwale wancan hukuncin, ka yi haka. Hukunci ashe ma'ana kotu tana iya reversing ɗin kanta, ko ga musulunci kotu tana iya reversing ɗin kanta, sai hukunci wanda ya zama na ijtihadi. Kuma mafi yawa adjudicating, yin sulhu, yin shari'a tsakanin mutane, mafi yawa ijtihadi ne. Akwai aya, akwai hadisi, amma yadda za ka yin applying ɗin aya Alƙur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ijtihadi ne. Dan akwai wanda ko da a tarihi an taɓa samun wani ya yi hukunci akan wannan, yana yiwa fact ɗin da suka sun bambanta. Ashe kenan mahi yawa abin da ya shafi zama na kotu, shari'a na kotu, ijtihadi ne. To don haka kotu tana iya reversing ɗin kanta akan wani hukunci da ta yi a can gaba, domin saboda wata maslaha, saboda canzawar lokaci da canzawar zamani da kuma surrounding circumstances inda suke sa a canza hukunci. Har wa yau mun je Sayyidina Umar yake ce ma Abu Musa al-Ash'ari, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ake ce ma ƙiyasi. Abubuwa waɗanda suke matters waɗanda suke da similar facts, ka yi ƙoƙari ka ba su hukunci iri ɗaya. Waɗanda ba su da fact iri ɗaya, sai ka bambanta tsakaninsu, ba za ka ba su hukunci iri ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya yi ƙiyasi. Ƙiyasi ɗaya daga cikin hujjoji ne na shari'a. Haka mun ji a cewa Sayyidina Umar yake cewa ka yi ƙoƙarin fahimta, ka natsu domin ka fahimci abin da masu shari'a, litigant, suka kawo maka domin ka yi hukunci tsakaninka da Allah. Sannan duk abin da ya zama bai kwanta maka ga rai ba, to ka yi ƙoƙari ka guje shi. To wannan kaɗan daga cikin bayanin da ya gabata a cikin wasiƙa da Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya aika ma Abu Musa al-Ash'ari lokacin da ya sashe a alƙali a Kufa. To mun ce shafi na 110. Shafi na 110, idan muka duba a wannan paragraph na Paragraph na uku, paragraph na huɗu, mun ga wurin, sai mu ƙirga layi na ɗaya, biyu, uku, huɗu a daga ƙasan wannan paragraph, ko kuma mu ce layi na takwas daga ƙasa a shafi na 110. Layi na takwas daga ƙasa a shafi na 110. Na'am, nan za mu tashi. Mala ya ce, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce, waje liman idda'a haqqan ga'iban aw bayyinatan amadan yantahi ilaihi. Duk wanda ya zo maka, ya kai Abu Musa al-Ash'ari, ya yi claiming ɗin cewa yana da wani haƙƙi ko kuma akwai shaidu da yake so ya tabbatar, amma fa baya nan. An ce a kawo witness, kuma babban ƙashin baya na shari'a shine witness. To ya yi iddi'a'i, ya ce shaidun shi baya nan, ana shari'a nan Abuja, ce shaidun shi yana Lagos. To nan Sayyidina Umar ya ce ka sanya mashi lokaci, a yi adjourning ɗin shari'a har zuwa ga lokacin da aka gani cewa a yi mashi adalci, zai iya kawo wannan shaidun. Mutum da ya ce yanzu shaidun shi, ana shari'a, shaidun shi baya nan, ya tafi umra, jama'a, kuma umran nan mahiya kila sai bayan sallah. Sai alƙali, ana cikin azumi ne kila, sai alƙali ya ce to bayan sallah da sati 3. To kun ga duk wanda ya tafi umra dai gwargwado ya dawo, inda cikin umra azumi ce, to bayan sallah da sati 3 sai a yi adjourning zuwa wannan lokaci. Ashe ga shari'a ma ana abin nan a ɗauka abin nan ɗaga ƙara zuwa wani lokaci. To wannan ana son shi. Kada ka ce to in baya nan shikenan, mu dai abin da ta bayyana gare mu, abin da ya zo gaba gare mu, abin da muke da shi, shi za mu amfani da shi. A'a, ka bari ya kawo. Haka in wasu takaddu ne ya ce zai kawo, a bashi lokaci ya kawo evidence. Mutum ka kawo ƙarar shi, an ce me shaidunka, sai ka ce to kana roƙon alƙali, kana roƙon kotu ta baka dama domin ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan abin nan a evidence na cewa lalle wannan abin ga yadda yake, ga yadda yake. To wannan shari'a ta yadda da shi. Malai ce faman ahdara bayyinatan akhadhat lahu bi haqqi. To duk wanda ya kawo shaidu, in bayan an ɗaga mashi ya kawo shaidu, Mala ya ce sai na Umar ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari sai ka ba shi hakkin shi. Saboda me? Saboda wannan ka'ida ta ce albayyinatu ala man da'a wal yaminu ala man ankara. To gashi ya kawo shaidu, kuma ka tabbatar da wannan shaidun ya tabbata ingantacce wajenka, babu abin da ya saura sai ka bashi hakkin shi. Wa illa, in ba haka ba, istahalalta alqadiyata alaihi. In kuma bai kawo ba, yanzu mutum ne ya zo ya yi claiming ɗin abu, aka ce ya kawo shaidu, bai kawo shaidu ba, babu dalilin da zai sa ka kawo mashi, ka bashi wannan shaidun, ka bashi wannan abin. Ko da alƙali, jama'a, ko da alƙali ya san cewa wannan abin nashi ne, ga ƙa'ida alƙali bai shigowa cikin al'amari. Mun gane ko jama'a? Kafin mu tafi hutun sallah mun yi bayani. Alƙali ne ya wuce ya ga cewa ana abin nan, ana rigima, ya yi witnessing ɗin wannan abin. To aka kawo wannan abu a kotun shi, kai da ka kawo ƙara, alƙali ba zai taimaka maka ya ce ina hanyar zuwa ko wannan kotun na ga an yi kaza, babu gan shi. In ma yana son ya zama shaidu gare ka ya taimaka maka, sai dai a ɗauke wannan shari'a a kotun shi a kai ta wata kotu, amma ba a kotun shi ba. Kun gane ko jama'a ko? To nan mala ya ce wa illa, in ba haka, istahalaltal qadiyata alaihi, sai ka halattar da wannan hukunci gare shi ka alaihi, against him, kenan ba nashi ba ne.
Duk wanda, based on wace ka'ida? Albayyinatu ala man idda'a, alal mudda'i. Duk wanda ya yi claiming ɗin abu ya ce abin shi zai kawo shaidu. Mun gane ko jama'a ko? Yanzu in mutum ya zo ya yi claiming ɗin wannan kyamara ɗin tashi ce, abin da za a nema shine ya kawo shaidu. Cikin shaidu akwai receipt, cikin shaidu akwai wanda ya sayi wannan kyamara, ni ko na ba da kuɗi aka saye ta, don haka na ba wannan. Cikin shaidu akwai har inda aka saye ta, a ta ya ƙara tabbatawa. To idan mutum wanda ya iddi'ayin tashi ce bai kawo wannan ba, shi kuma wancan yanzu tana hannun wannan, yanzu kamar wannan cameraman, idan aka samu rikici tsakanin cameraman da wani, shi cameraman da a yanzu kyamara tana in his possession, jama'a, ba shi za a nema ya kawo shaidu ba, sai dai wancan ya kasa. Kai da ba ta hannunka, baka in possession na wannan abin, kai za a ce ka kawo shaidu. Haka ne barista ko a kotu, eh? To don haka yanzu misali, ni da nake wannan hular da take a kaina, da wani zai zo ya yi claiming in tashi ce, ba ni za a ce in kawo shaidu ba. Wanda ya claiming din cewa tashi ce, za a ce to ka kawo evidence na cewa taka ce. In ya kawo, lalle alkali ya zartar, sai a komo wajen wannan. To in ma bai kawo ba, alkali yana da dama, shikenan ta wancan ba sai an ce ka kawo shaidu ba. Amma domin a ƙara tabbatarwa, kai tunda bai iya tabbatar da shaidu ba, kai kana iya tabbatar mana shaidun cewa wannan hular da take akan ka taka ce? Ina da ga wanda ni saye wannan hular hannun shi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. To wannan haka al'amarin yake. Shine ya ce wa illa, in mutum bai kawo shaidu ba, istahalalta alqadiyya alaihi, sai ka ruling against him, shi wanda ya claiming din nashi ne, saboda bai tabbatar ba, bai proving ba. Mala ya ce fa inna zalika anfali shakki, wannan shi yafi kore shakka. Dan ga ka'ida yadda take, duk wanda abu yake in possession din shi, an yi tunanin cewa nashi ne. Wa ajla lil ama, kuma shi yafi kore wato makaftaka ta rashin ganewa. Yanzu by mere looking, in ana magana ta abu, duk wanda yake in possession, to shi ya fi kamata a ce wannan abin nashi ne. Yanzu an samu jama'a shekaru aru-aru mutum yana gidan mutum, gidan haya, har kowa ya manta ya ara mashi gida, ya ce ka zauna har tsawon rayuwarka, ko kuma ka zauna dai, bai gaya mashi ba. Mai gidan bayan shekaru da yawa babu wanda ya san yadda aka yi, sai mai gidan ya zo yana son ya karɓi gidan shi, sai wannan wanda aka ara ma ya zo ya ce wallahi shi gidan shi ne. Based on wannan ƙa'ida jama'a, wa zai kawo, wa zai proving ɗin gidan shi ne? Eh, mai gidan da ba shine in possession ba. Mai gidan zai je ya kawo receipt ɗin akwai shi, zai kawo wanda ya sayi gidan, ko ya kawo abin nan magana cewa ai gadon shi yayi, baban shi kowa ne nashi ya rasu ya bar mashi gado. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine. Wal muslimi, ga wata ka'ida. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya ci gaba da cewa wal muslimuna udulun ba'dhum ala ba'd. Musulmi yadda ka'ida take naturally, yadda ka'ida take in default, ga asali shine adilai ne. Kai alƙali, idan aka kawo maka shari'a, abin da za ka ɗauka, duk wanda za a kawo shaidu adili ne. Ga asali mutane adilai ne, sai an yi proving in otherwise. Jama'a, mu riƙa riƙe wannan ƙa'idodi na shari'a ga al'amarinmu na rayuwa. Jama'a, ga al'amarinmu na rayuwa, wannan ƙa'idodin na shari'a in muna riƙe su ko yau da gobe za su taimake mu. Yanzu jama'a, mutum ne ya zo ya kawo maka wane A matsayin shaidu ko a matsayin za ku yi hulɗa da shi, ga asali na shari'a, abinda shari'a take mashi kallo shine wannan adili ne. Kai da kace ba adili ba ne, kai za ka proving in otherwise. Jama'a, kun gane ko? Yanzu a kotu idan aka ce ka kawo shaidu, alkali zai ƙyale ka. Shi other party din in yana son ya ce ba shaidu ba ne, shi zai proving din shaidun da ka kawo ban yadda da su ba saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Kun gane ko jama'a ko? To don haka generally mutane adilai ne sai in an gane wani abu daban. Haka yanzu ka zo a cikin masallaci kawai ka samu mutane suna sallah. Ga asali wannan limamin mai sallah adili ne, ba fasiki ba ne. Don haka shari'a ta ce kawai ka bi shi, babu ruwanka da abin nan tambaya. Babu ruwanka ka zo ka tambayi mu ana sallah da abin nan can ya ma kusan kai garin magdubi alaihim wal dalin, kai kana nan gefe kana tambaya shin wai ba dan zina ba ne ko ba fasiki ba ne. Shari'a ba ta ce maka haka ba. Ga asali na shari'a adili ne shi a matsayin shi nan, sai in ka proving din wannan. Kun gane ko jama'a ko? Don haka in za ku hulɗa da wani aka kawo shaidu, wani ya kawo shaidu bai taɓa ganin shi ba, sai ce wallahi ban yadda da shi ba. A baka yadda da shi ba, me dalilin ka? Ba garin ku ɗaya ba, baka taɓa maganin shi ba, amma ka ce baka yadda da shi ba. In kana da dalili sai ka abin nan, amma in baka da dalili hujja ka hujjar banza ce. Kila mun gane jama'a ko? To shine mala ya ce wal muslimuna, musulmi udulun adilai ne, ba'aduhum ala ba'adin, akan sashen su akan sashe, akan suwa wasu abin nan a shaidu ko in favor ko against, illa majludan. To kaga ne ya kawo togaciya, kun ga shine otherwise din. Sai fa wanda aka taba kama, convicted. Jama'a, in an taba in convicted ne, kun gane jama'a ko? Kun gane a state an kai convicting din mutum, ina ganin state tana yafe mashi ko shugaban kasa na yafe mashi ko? Ga shari'a ta musulunci ba haka. Aikin ka na yau da kullun shi zai wanke ka ko da an taɓa yi maka, an taɓa conviction ɗinka. Malai ce na illa majludan, sai wanda an ka taɓa convicting har aka yi mashi haddi, haddin nan aka yi mashi bulala. Kila ƙazafi yawa wani, kaga wanda ya yi ƙazafi fasiki ne, ba a karɓar shi da shi. Kila zina ya yi, wanda ya yi zina fasiki ne, ba a karɓar shi da shi. Kun gane ko jama'a ko? Sai mai kuma dalilin da conviction dai na alƙali a samu mutum da laifi, to ba adili ba ne. In ka iya proving ɗin cewa wannan da aka kawo kai baka yadda da shi ba, ai bai san Allah ba, saboda an taɓa kama shi da laifi, to wannan sai ka abin nan. Malaci illa majludan, sai wanda an ka taɓa zanewa, aka taɓa wa bulala. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma. To kaga fi haddin ga haddi. Aw mujarraban alaihi shahadatu zur, ko wanda aka taɓa jarabtar yana ƙarya, shaidar zur. Shaidar zur me aka ce mashi abin nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in gaya muku mafi girman zunubai, al-ishraku billah. Annabi ya fara jero su, da ya kawo cewa shahadatu zur, annabi ce da shaidun ƙarya, shaidar zur. Aka ce lokacin da annabi ke faɗin wannan hadisi, lokacin yana gincire, sai ya tashi zaune saboda mutane ba su ɗauki wannan abin wani abu ba. Annabi ya ce wallahi wa shahadatu zur, da shaidun ƙarya, da shaidun zur. Me ake ce ma shahadatu zur? Shine abin nan da ake mafi yawa mutum bai gani ba, bai taɓa ji ba, bai gani ba, a zo a sa shi a matsayin shaidu, a ce shaidu ne, ya ce ya rantse da Allah a gaban shi aka yi. Yanzu mafi yawa abin da ake yi a kotu, Mutum kila ko election ɗin bai zo ba, ka bai ma taɓa zuwa garin ba, amma ya zo a rubuta sunan shi cikin waɗanda suke witness saboda dai kawai a samu judgment. To waɗannan irin wannan ƙaryar ita ake ce shaidar zur. Wallahi duk abin da aka kai ƙarya aka baka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ka sani wani gungumen wuta ne kake karɓa ga hannunka. Haka jama'a mu ji tsoron Allah. Dan an yi abin nan shari'a, an ba wani, ka zo ka yi shaida, ka ce abin nan ka rubuta, ka yi, wani yana ganin kamar irin wannan rantsuwar da ake yi ta kotu rantsuwa ce. Ga shari'a ba rantsuwa ba ce ta cewa wallahi, kun gane, wadda za ka fitan ma abin nan kafara, amma shaida ce. Yanzu misali mutum in ya zo ya rantse, ya rubuta cewa ya yi kaza, an yi kaza da shi, ya rubuta application, aka zo aka abin nan, shi aka ce ma deponent ko barista, ehen, wanda ya rantsuwa da mi. To wannan ga shari'a ba rantsuwa ba ce wadda take abin nan, amma tana da hukuncin rantsuwa, ma'ana shaidar zurci, kuma tana cikin manya-manyan zunubai. To ka ganin nan wai ashe idan aka taɓa kama ka kayi shaidar zur, kun gane ko jama'a ko? Kayi shaidar zur, to ka zama fasiki, ba a sake karɓar abin nan naka. Shi yana cikin wa'anda Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada. Duk ɗaya kuke da kai da mazinaci, ba a karɓar shaidar ka. Auzun niyan fi wala'in aw nasabin, ko wanda ake zargi ga abin da ya shafi bauta ko nasab. Nan malamai sun yi magana abu kashi biyu ne, ko dai bawa abin da ya shafi abin nan ba a karɓar da shi saboda zai bai da cikakken yanci, yana abin ra'ayin mai gidan shi. Kun gani ko jama'a ko? Haka nan abin da ya shafi dangantaka ta mutum, ko mutum yawa wani ƙarya na ƙazafi, to duka waɗannan suna cikin abin da malamai suka ambata da wannan magana da malam ya yi. To don haka ashe jama'a, duk wanda ya zama convicted fasiki ne ga shari'a, kuma state ba ta yafe mashi. Jama'a, wannan abin da ake cewa wai kotu ta abin nan, shugaban ƙasa ya yafe maka, ainihin inda aka samo shi a coci aka samo shi, irin da fasto yake raba sukukul gufran, me ake ce musa turanci, na gafara. Duk laifin da ka yi sai fasto ya zo ka ce mai ka zo ka yi wai ka yi confessing, ka yi kaza, ka yi kaza. A fasto in ya ga abin ya yi yawa sai ya samu bulala ya ɗan zane ka. Abin da ake zanewa a coci, ko ba ku sani ba? A coci ana zane mutane, wai shi wakila Allah ne, sai a zane ka. Bayan ya ɗan zazzane ka kuma in zane wanda ake zanewa, wallahi wanda bai da kuɗi. In kana da kuɗi, duk abin da kai, in mutum 100 kace ka kashe, babu ruwan shi. Sai ko shi maka faɗa, shi kenan, wai shi wakilin Allah ne. To wannan malamai suka ce wannan a state, dan idan kuka duba jama'a, tsarinmu na demokaradiyya, tsarinmu na mulki ɗinnan da muke gani, da yawa wasu abubuwa an aro su ne a addinin Christianity. Shine don wayannan ba su da hankali, da an yi magana guda sai su ce wai ana son a yi Islamizing ɗin Najeriya. Abubuwan su ne suke rufewa. Abin nan ne da ake cewa wai ya da ke ni ya hana man kuka, ya riga ni ya kai ƙarata. Amma duk mahi yawan abubuwan da suke faruwa a tsarin mulki ɗinmu, wallahi aka ce idan ka bincika ɗaya bayan ɗaya, da yawa mahi yawa sai kaga suna da asali da coci. Yanzu ku duba a tsarin majalisar mu, irin wannan abubuwan da ake kawo na wannan mess ɗin da ake kawo, wani gumki, gumki ce fa. Duk dokar da aka yi Ba a ma zama in babu wannan sanda a zo a abin nan nata. Na faɗi ne don in akwai mai so yana ɗoka. Wannan sandar gumki ce, in babu ta ba a zama. Me yasa in kun aro demokaradiyya, ba mu ce ku yi addinin Musulunci ba, ku aro demokaradiyya ɗin, amma a zo a sa doka, tunda doka ce ta ɗan adam, a ce zama abin da ke constituting ɗin zama a majalisa dole alal aƙalla sai an samu principal officers cikin out of 10 ne ko? A ce cikin out of 10 alal aƙalla sai an samu bakwai, sannan za a iya considering ɗin zama na majalisa ya zaunu, ba wai sanda ba. Kila kun gane abin da nake nufi. Sai a sa wannan doka. Don haka duk in ana son majalisa ta zauna, alal aƙalla cikin principal officers na majalisa dole sai suna nan, sannan za a iya la'akari da wannan zama is abin nan is me legality na wannan zaman. Amma wata sanda, wani gumki, an zo an aza ta, wadda kuma in ka zo sai ka zo ka mata ruku'i, ka gaishe ta in zakana. Kawai an mai da mutane wawaye. Ai ba majalisa ɗaya ba, ku koma gidan soja. Ko gidan soja akwai dabbanci da daƙiƙanci, wanda abubuwa da yawa babu musulunci cikinsu. Sai ga wasu sun abin nan, wasu kunama ce abin nan ake wa hidima. Akwai masu kunama, akwai masu doki, ko ba haka ba? Akwai me kuma? Eh, yanzu wani na ce ai malam bai san yadda abin shi ke, ka faɗi yadda yake. Kun gane ko? Ka faɗi in ba ɗabi'a ce ta wauta ba, an wautar da kai. Mutum ɗan shekara 40, 50 yana soja, ana wautar da shi da wani doki, wai ana mai shi ma har mukami aka yi mashi doki ko abin nan ko wata kunama can. To don haka duk abubuwa ne na maguzanci, su ne har yanzu ba a ɗauraye ba. Duka abubuwa ne na maguzanci wanda ba a ɗauraye ba. Kun gani? Wato mu da muka aro wannan, Turawa inda suka fi mu basira shine da suka aro system daga ko'ina all over the world, sai suka saka shi daidai da zai tafi da yanayi na al'adarsu da addininsu. To amma mu da muka tashi arowa, sai muka aro gaba ɗai 100%. Kuma idan aka cire wani abu kamar demokuraɗiyya ta yi, ba tsari ne na mulki ba. Turawa ɗin nan farare ne, suna da al'adu, ba abinci ɗaya muke ci da su ba. Geographically location ɗinmu ba ɗaya ba, a background ɗinmu ba ɗaya ba. To don me za mu ce abin da Bature ya yi ko wani jafata dole sai mun yi la'akari da shi? Iyakar daƙiƙanci kenan. Yanzu wannan Child Right Act ɗin nan da wasu suke ta abin nan cewa a zo a yi domesticating ɗin shi. Child Right Act ina ke dacewa da mu, mu da muke da extended family, mu da muke da tarbiyya ta musulunci, wanda su wa'yancan babu shi, kowa on his own yake. In ma ba yanzu da family ya zama an lalata, an fatattaka family jama'a, me muke buƙatar wannan abubuwa nasu? To don haka abubuwa yanzu ku duba ko abubuwan nan na kotu da ake abin nan, sai ka ga mutum yanzu mu al'adar mu nan a Najeriya mafi yawa cikin sanyi muke, amma alƙali ka gani yana ta fama da wannan gown ɗin, wani ma wari shige, wa dole sai ya sa shi sannan yake abin nan. Shi ma alƙali in wani lauya shigo bai yi wannan shirin ba, yanzu yana kore shi, fita. Kun gane ko? Kamar mutum ya zo sallah ne a kotu, kamar ka zo sallah a masallaci Zindar, haka yake. Kamar ka je kotu ba ka yi wannan shiri ba, wai ka tashi ka ce wai my lord, wani my lord. To don haka duk wannan daƙiƙanci ne, ya kamata duk wannan abubuwan mu zo mu canza su. Yanzu America da suke liberal, abubuwa da yawa za ka ga irin da suke shiga kotu da sauƙi, kuma yanayin kayan su. Me yasa ba za a kawo tsari ba? Duk kayan da kake so da wannan jamfa ta mahi wannan suit ɗin mai zafi, da wani abu, wani twig ake ce mai, wani mai wari abin nan, wani ya zo kusa gare ka wai kuma shine alfahari wa kai twig ɗinka sabo ne abin nan, abin nan. Shi kuma wancan shekara 30 yana akan shi, ko canza shi bai yi.
Saboda abin nan. Dole duk daƙiƙanci ne. Me yasa ba za a zo abin da ya dace da mu ba? Ka gani? In wani yanzu kace za a kawo ne, zai ce a tunda su sun sa stoic, mu kuma suna son su yi mana sharri a jaye doka kada mu saka. To in ka saka, aljanna zaka je ne? Don haka jama'a, duka waɗannan abubuwa ya kamata mu fahimce su, mu zama wayayi. Kada da sunan muna karatu, da sunan intellectuals, amma kuma ba wayayi ba ne mu. Da yawa jama'a, so-called intellectuals, wallahi in ka dubi abubuwan da suke da yawa suna ne. Dan ga Larabci akwai abin da ake ce ma athaqafa da hadara, ko wanda suke da wayewa amma ba su da karatu. Akwai waɗanda kuma suke da karatun amma kuma karatun bai wayar da su ba, ya zama ma sun zama daƙiƙai. Ta dan magana ta duk wannan tufafin da me da ake cewa, ba wai tufafin ba ne, me yake a kanka shine magana. Duk in ka sa duk tufafin duniya, in ba komai a kanka, aikin banza ne. Mala ya ce nan fa inna Allah, haƙiƙa Allah, afa, ya yi rangwame, anil aimani, akan rantsuwa. Idan alƙali ka zo ka yi rantsuwa, ya yanke hukunci ya baka, Allah bai kama alƙali da hukunci. Allah ya yi rangwame akan wanda yana da uzurin da zai iya kare shi wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sani fa ni mutum ne irin ku, kada wani ya zo da daɗin baki, ya zo ya min daɗin baki, in ɗauki hakkin wani in bashi. Wallahi ni in ni bashi, gungumen wuta ne nake bashi. Don haka kowa ya sani Allah zai tambaye shi. Don haka shi alƙali ya gama aikin shi. Me aka ce? Wanda ya claiming, ka bashi. In yayi proving beyond reasonable doubt, ka bashi. Wanda ya yi musu ya rantse, to kai nan gefen wanda ya claiming, in ya kaga ya yi proving beyond reasonable doubt, to ka bashi, kana da uzuri wajen Allah, kai alƙali. Wanda ya rantse, alƙali kana da hukunci in ka bashi wani hakki a wajen Allah, Allah bai zai kama ka ba. Shine yake cewa nan fa inna Allah, haƙiƙa Allah, afa anil aymani, yayi rangwame game da rantse-rantse, wadda ra'a bil shubuhati. Nan ba bil bayyinati ne, bil shubuhati. A wasu nuskoki, ina da wannan littafin wajen nuskha huɗu, to duka suna magana wannan kore ne bil bayyinati. Wannan ka'ida ce ta shari'a jama'a, wadda take cewa idra'ul hududa bishubuhati. Hadisi ne ma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ma'ana ku tunkuɗe haddi da shubuha. Jama'a, in akwai shubuha, abin da ba a tabbata ba, wanda yana ɗan ɗoka abin nan, to ana iya rashin zartar da hukunci saboda wannan shubuha. Kun gane? Misali, mutum ne ya auri mace a cikin idda. To auren da ya yi mata a cikin idda, wannan akwai shubuha ta yana jin aure ne ko abin nan, akwai ɗan lallagen shubuha. Ba za a yi mashi haddi ba na yayi zina, sai dai alƙali ya yi mashi ladabtarsuwa domin gobe kashi sake wani ma shi zama deterrent ga wani, kada wani shi aikata. Kun ganin ba a yi mai wannan abin nan ba. Tun kuɗe haddi har wa yau da shubuha. Mace ta saci kuɗin mijinta. Kun gane ko jama'a ko? Akwai shubuhar cewa aje kuɗin da ya yi ba cikin hirzi yake ba, saboda tana iya ta san sirrin shi, don haka ba za a gutsire mata hannu ba. Kun ga ba a yi wannan abin nan na shubuha ba. Yaro da mai gidan shi ya yi mashi sata, akwai wannan shubuha. Mun gani? Mutum da ya zo, kila irin wa'annan in sun zo babu me ake ce, popular ake ce mashi ko? Na mutum ya zo tara da iyali, shi ne ake ce popular. To ya zo shi bai ɗan ƙauye ne, kun gane ko? Bai wannan popular ɗin da annabi ya ce a yi. Shi da ya zo ya gaji, ka biya buƙatar shi, sai abin nan, sai ya zo ya ɗauka matar shi take akan gado, ashe ba ce aka yi.
Sai har mata. Kun gane wannan shubuha ce, ko da an kai kotu ko ciki ko haihuwa ko ta ɗauki ciki cikin wannan saduwar, ba za a yi mashi haddi ba. Saboda me? Saboda shubuha. Kun gane ko jama'a ko? Saboda me? Saboda akwai shubuha akan wannan al'amarin. Mutum ne a ya sha abin nan, wannan abubuwan da ake sha, ko wani da ake cewa fruit wine. Shi ya ɗauka fruit wine ce, ashe wine ɗin dai ce. Kun gane? Wine ɗin ce, sai ta kwankwaɗa ta, da ya zo sai ta bugar da shi. To in an tabbatar da ya ɗauka fruit wine ce, to wannan shubuha ɗin za a ɗauka ta, ba za a yi mashi haddi ba. Amma haka da mutum ya kama abin nan fruit wine ɗin nan, kun san mahi yawa ƙauyawa wanda suka shigo birni, 'yan birni, wannan abin sai su abin nan, in ka zo sai a kama ita maka daga wai a kai ne ai baka sani ba, ka ɗauka wine ce. Kai in baka yi hankali ba, wannan da a sauƙaƙa ma abin nan, sauƙaƙa ma shan giya. Wani zai ce ai malam ba ƙauye ne, wallahi ba ƙauye ba ne. Amma waɗannan abubuwan za a sauƙaƙa ma na abin nan daga nan, musamman yara matasa, ana jijjiga ta, a jijjiga ta, ya abin ta yi wannan abin da ake wa giya. To gobe yana buƙata ya gani kai giyar ta haƙiƙani ya ake abin nan nata. Ai haka yake, duk abin da za a fara maka da ɗan wasa. A yanzu in za ka koyon mota, ba sai an fara titi wanda ba a hawan abin nan ba, a kama ce ma ka ɗauka wannan mota ce kana kare abin nan. To bayan ka fara abin nan, sai a fara inda motocin suke na haƙiƙani. To yau ana kana jijjiga fruit wine kana abin nan, to gobe sai za a abin nan. Irin wannan suke kai mutane ga halaka. To don haka jama'a, wannan in shubuha akwai shubuha ga abu, ba a haddi. To ina ga lokacin mu ko? To ina ganin mu bari mu karanta wannan layin sai mu tsaya. Mala ya ce wa iyyaka, wayyanka kai Abu Musa, sai na Umar ya ce wal qalaq, da damuwa, waddajar, da shiga cikin abin nan fushi, wata afufu bil khusum, da tsawata, shine wala taqul lahumu uffin, wanda litigan alƙali an kawo maka alƙalanci, sai ka zo ka yi ta fushi ko kuma ka yi ta tsawata shi ɗaya daga cikin litigant ɗin. Alƙali bai haka nan. Dan shi ne shari'a ta ce idan alƙali ma yana da damuwa, yana matse, to kada shi shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mutum ya yi shari'a, alƙali kada shi yi abin nan shari'a lokacin da yana jin bayan gida ko yana da wata damuwa. Da shi bai wanda yake matse, magana guda za ta iya fusatar da shi, ko ba haka ba? To alƙali ana son ya zama natse abin nan, mentally, psychologically, physically, duka stable. Don haka ashe alƙali in yana da wata damuwa, matar shi ta zo ta taɓa shi, to kada shi shiga shari'a, don duk wanda ya abin nan zai haɗu da fushin shi. She wannan shi ke nuna alƙalai ana son su zama abin nan rayuwarsu ta kyautata. Da in alƙali ya zama yana cikin damuwa na rashin abin nan, babu kaza babu kaza, to ya kake gani? Haka ga shari'a ana son alƙali a wadata shi gwargwado, ya zama shi kan magana ta cefa ne ko wata lalura ta shi ba shi da buƙatar ta. Haka in ma aiki ya yi mashi yawa, a ɗan ba shi hutu, ya je ya ɗan huta domin ya dawo ya yi refreshing. Wannan kenan. Fa inna al-haqqa fil mawatin al-haqqi yu'azzamu Allahu bihi. Domin yin gaskiya a wurin da ake yin gaskiya, Allah yana girmama lada gare shi. Kai alƙali ka sani Allah zai wannan zai zama sanadiyar shigar ka aljanna. Wa yuhsinu bihi dhikr, sannan kuma ko da bayanka waje alli lisani sidiqin fil akhirin. Annabin Allah, Annabi Ibrahim, sai da ya roki Allah ya ce, ya Allah, ko da bayan na wuce, ka sa wani abu da mutane za a yi ta tunani ana ambatona da abin mai kirki. Yanzu kai alkali baka son ko da bayan ka ritaya ko ka mutu a ce ai alkali ne. Jama'a, muna yara akwai da yawa alƙalan da ake ba da misali da su saboda gaskiyarsu. Yanzu ko alƙalanmu na Najeriya da yawa akwai alƙalan da in aka yi magana akan alƙali a ce kai, Ai wannan kai dai bari, ai samun irin shi yana da wahala. To in kana yin gaskiya, sai ya zama ga lada ga la'ada. Allah shi girmama ladarka gobe kiyama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa alƙalai uku ne, guda yana aljanna. To sai ka kasance wanda suke aljanna. Sannan kuma ko bayan wucewarka, ko ka mutu ko ka ba aiki, ya zama a yi ta yabonka. Har yanzu akwai wani alƙalin da suke da wannan wani credit ɗin. Wassalamu, da aminci. In kai alƙali, kun ga abubuwa uku ko? Allah ya girmama ladarka, sannan kuma a riƙa yabonka. Ashe ka yi abu muta a riƙa yabonka ba abin muni ba ne. Sannan na uku, ga aminci, babu wata EFCC ko ICPC wanda zai kama ka, baka ji tsoron kowa. Kai ka sai ka yi baccin ka hadda. Amma in ka karɓi kuɗin mutane fa, ina za ka bacci haka rufe idanunka biyu? Na cewa na farko, ga asalin ɗan adam kowa ka gane shi adali ne, sai dai in an yi proving in otherwise, ko ba haka ba? Na cewa an taɓa convicting ɗin shi ko wani abu. Bayan wannan muka ji ƙa'ida ta albayyinatu ala man al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Duk wanda ya claiming shi zai proving, wanda ya yi musu shi zai rantsuwa. Har wa yau muka ji ƙa'ida ta wadda aka kawo cewa kamar da muka ce ɗan adam kowa adali ne, ko yana wa shi ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo shari'a yana musu tsawa da sauransu. Wannan bai kamata ba. Wannan muna jan kiran hankalin alƙalai, musamman alƙalan musulmai a kotu, su ji tsoron Allah. Za a samu wani alƙali don a ce very top, sai ya gani irin yadda yake wa lauyoyi. Yes, lalle wasu lauyoyi ya kamata a ja kunnen su, amma ba irin yadda wasu suke yi ba. Ya wani sai ka duk ka ruɗa shi, sai ka ga ƙananan lauyoyi ba su ma iya fuskantar wata kotu saboda suna jin tsoron a kunyata su. In ka yi magana abin nan da dai magana ka a ce ba haka ba, a ce mini kamata a yi putting ɗin shi turu. Akwai wani alƙali a cikin alƙalan ƙasar nan yana burge ni. Shi yana son wa'an young lauyoyi waɗanda suka zo suna koyon aiki, za ka ga yana aza su akan hanya, ba yana ta tsawatar su ba, yana ta abin. Sai ka ga mutum ko ya zo jikin shi yana makarkata. To jikinka na makarkata, ina za ka iya representing ɗin abin nan naka? Sai ka rikici. Kai dai son ɗaya aka komai aka ce "My lord, my lord." Kun gani ko? Da fadanci ya yawa a kotuttukanmu. Wallahi in ka fara jin "my lord" a kotu, sai ka ɗauka my lord ma kamar abin nan ne, kamar haɗa yawu ne. "Yes, my lord, yes, my lord." Babu abin nan, ni na ganin a tunani na, ko da yake abin nan ne na don duk dai an gwada maka na ƙasa kake, amma dai ga shari'a ta musulunci babu wannan hada, hatta hada ta munafunci. Don waɗannan wanda suke ce ma "my lord" suna hituwa za su ce da Allah ƙyale shi, very corrupt judge. Bayan ya gama ce ma "my lord, my lord, my lord", wallahi da yake cewa "my lord" ko salati bai yi haka nan, amma yana hituwa sai ce ka da Allah ƙyale shi. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi, kuskure Allah shi cikin zukata. Abu na da na son yan magana akan abu, amma abu guda zan faɗa, shine maganar Janar Alƙali. Jama'a, shiru muke ji, an sa kyanwa cikin firjin. Ina human right ɗin har yanzu? Jama'a, an ce Plateau State Government ta yi taking over na wannan case ɗin, amma ba mu samu wasu musulmai ba waɗanda suka bi wannan al'amari. Shikenan, wannan maganar an tabbatar da abin nan kawai dai abu ne na kotu, ba abin nan ba a tabbata ba har yanzu a shari'ance, amma kowa ya san waɗannan abubuwan ta bayyana su suka aikin. An ba su beli, kuma magana ta yi shiru, kuma musulman mu an yi shiru, babu wanda ya ce komai. Human rights ɗin abin da so called human rights ɗin ko kuma Christian rights, babu abin da suka ce. Yanzu shikenan, jinin shi ya tafi ga banza. Don haka muna as gwamnati, as ƙungiya ta musulmi, muna da haƙƙi. Ina ga muna da locus standi. Haka muna kira da duk wanda suke da ruwa da tsaki da kuma civil society ɗinmu, kada su bar wannan abin, kada su bar wannan abin. In ka ce wai haƙƙi ne, wai magana ce kawai ta Janar Alƙali, gobe za ta zo gare ka.
Fatar Allah shi ba mu iko, wannan sakaci da muke da shi a wannan ƙasa mu musulmi, Allah shi muna maganin shi.